Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
To jama'a masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku a shahararriyar tashar nan naku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. A cikin shirin nan naku na Zauren Dimokuraɗiyya. A yau shirin namu na yau na musamman ne wanda ya amshi bakuncin wanda ya assasa wannan ƙungiya da ta tallafa wa Bola Ahmed Tinubu domin samun nasara, wato Tinubu Support Organization, Honorable Aminu Suleiman. Honorable, barka da zuwa.
Barka da zuwa, barka da zuwa, sannu ku da zuwa.
To Honorable, ga shi dai yanzu an yi komai, an riga an yi, an gama siyasa, an yi zaɓe, an ci kuma zaɓe, an samu nasara. Duk wanda ya samu nasara yakan buɗe hannunsa ne ya kira 'yan adawa da sauran mutane gabaki ɗaya su zo a taru a tafi tare a tsira tare. To kaga dai shi wannan ɗan takara naku ya fuskanci ƙalubale da dama a lokacin da yake neman takararsa. Kana ganin cewa idan ya amsa mulki shi ma zai buɗe hannun shi ya kira mutane su ci gaba da ayi gaba ɗaya?
Ai kafin shi an shi mulki ai yayi yana cin primary ɗin shi, ran da ma ya yi winning primary ɗin shi, ba inda ya fara zuwa sai gidan Senate President. Kafin ma ci zaɓen shugaban ƙasa ya je gidan vice president, ku je YouTube za ku gani. Ya je gidan vice president, ya je gidan Ahmed Lawal, ya je gidan Amaechi. A lokacin muka mishi designing cap ɗin ainihin ƙuri'un da ya samu a Bula, ya samu Amaechi ta. So mutumin da tun kafin ma ya zama shugaban ƙasa ma ya wannan, balle ya zama. So ku je ku duba tarihin Bola Ahmed Tinubu, ba mutum ne wanda yake ƙin mutane ba. Kullum nakan faɗi, ni ɗan arewa ne, yau shekara ta 29 shi ba ya ƙyamana. Akwai Inyamurai, akwai Hausawa a gidan shi. Shi ne a yadda ce da ƙasar nan kuma shi Allah ba shi. Bai da bambanci.
To ranka ya daɗe, gashi ya amsa mulki a hannun amininsa, kuma a yayin da ƙasan take cikin tsananin wani yanayi haka. Kana ganin cewa shi da wanne ne zai iya farawa?
Insha Allah Allah zai ba shi iko, saboda addu'a aka yi aka ce Allah ya ba sa'a, ba mu ce Allah ba, an ce Allah ba mai rabo sa'a. Kuma muka tashi muka je muka faɗi muka shiga, aka zo kuna ganin ƙalubalen da ya facing ranar zaɓe ba ka da kuɗi. Kuma Allah ya ba shi mulki ne, Allah ya gutsara ya ba shi. So kuma insha Allah Allah zai taimake shi ya kawo mishi ma'aikata na ƙwarai da su aiki tare. Saboda ni na san mutumin da nake tare shi shekara 19, 20, na san irin zuciyar shi. Najeriya ce gaban shi, ba magana abin gaba. Tun da aka ci wannan election ɗin har yanzu bai je defense ba, sai da je awa ɗaya ya zauna ya yi labu shi mulki bai dame shi ba. Iyaka zai je shi baƙi da shi da vice president zauna su je masallaci. Ƙasar ce yake tunanin za ta bai ta. So mutum ne insha Allah za a ga canji.
To ranka ya daɗe, ka faɗi cewa ƙasar ce a gabansa. To sannan kuma ga ƙalubale da dama da yake fuskanta a yanzu haka. Na farko ga shari'a da 'yan adawa suka kai shi kotu. Sannan kuma ga shi wasu na raɗe raɗin cewa wannan tafiye-tafiye da yake yi ba wai yana yi ne na ziyaran aiki ba, yana yi ne saboda bai da cikakken lafiya, yana neman lafiyansa ne. Sannan kuma wasu suna faɗin cewa ma baya ga katin ɗan ƙasa nan Najeriya da yake da shi, yana da katin zama ɗan wani ƙasa na waje. Ya kake ganin wannan abu?
Ai ba hana zuwa kowa zuwa kotu. Su je kotu mana. Zaɓen da an ka yi free and fair election, kowa ya gani, ba ƙarya daga ciki.
Akwai wanda ya fito fa ya ce lallai ranar 29 ga watan nan shi za a rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa, ba Bola Ahmed Tinubu.
Wannan magana da suke yi ba a Najeriya ke wannan mako ne. Wannan wasa da suke yi.
Ko me yasa ka ce haka?
Saboda shi zaɓe. Duniya ta gani, ko ke ma ke sani. Ke da 'yan jarida nan. Sai dai ka aji sibin naki. Ke ma da annan ke san Tinubu ci zaɓe. Kuma za su gani mai tuntuna da kwana 7. Sai su je su mutu a rijiya. Dama mun rara ya faɗi dama. Su babu ramu da nan suna ɓata lokacin su ne. Tinubu ya zama shugaban ƙasa sai su hangwara.
Sannan kuma abin da ke gama jama'a kullum, na interview a DITV da TVC da ko'ina, mutane suna mantuwa da Allah. Ko munan da Allah lafiya lau muna gaban ki da ke mako duka, da ka kwanta ka yi bacci sai zuwa ƙarfe 5 ga tarafi ba ka san da ke ba. So wannan hurumi ne na Allah. Maganar Bola Tinubu bai lafiya, wannan magana ce su bata ba ta da wani gaba. Ni dai abu su mi ba ta da wani gare su. Shekaran mu ɗaya tun da aka fara kamfen bai huta ba. Mu je taho meeting, ya yi meeting a yini ana haɗa ta uku. Gashi kuna gana fi sakali. Dole ya koma shi tunani, ƙasa ce tana cikin rikici shekara 30 an ɓata ta. Tun tashin shi shekara 50 cikin yaƙin Najeriya ke. Allah kuma ya bashi yanzu. Dole ya ware kashi daga jama'a. Tare kamata mu je umara ya fasa zuwa saboda mutane sun cika hotel nashi. Kowa da ba su yi aiki ba da waɗanda ba su yarda da shi ba sun zauna su ga cewa ya zo maka so su yi lobbying appointment. So maganar rashin lafiya har hurumi na Allah, a bar shiga jama'a, a bar mu Allah kan shi. Yau ga Muhammadu Buhari ya ƙare shekara 8 insha Allah. Shekara kusan kaza ana cewa Buhari ya mutu, ya zama skeleton, Sudan ne, dan Sudan ne. Why people bisa ba su magana ka su mata Allah. Muna ma Allah ya arama Buhari, ana mishi baki ya ƙare, Allah shi arama Bola Tinubu shi ma lafiya ga ƙare. Kuma Allah shi ba shi ikon cikin ƙasar. Duk wanda ke da mugun zuciya akan Bola Tinubu da mutane ba su ƙasar da Allah ka halaka su. Allah kar ka wasa.
To ranka ya daɗe, gashi wannan tafiya da ka jagoranta na yaƙin neman Bola Ahmed Tinubu na matasa ne. To kuma da dama za a kira matasa a yayin lokacin neman zaɓe, kuma matasa za su ba da goyon baya. Idan an mulki ya aka kafa mulki, sai kuma a mai da matasa baya.
Ba Bola Ahmed Tinubu ba, ba ma bakin ba barki kare. National Youth Leader na ƙasa na APC shi ne Tinubu ya bashi ya wanda gwamna. Ina shekara 10, shekara 9, yau kuma shi ne National Youth Leader. Ni ma da gaban ki yanzu ina shekara 30 na tare shi. Matashi ne. Gwamnan Lagos matashi ne. Head of Service Muri Okunola. Sarakuna su ba Tinubu ba. Ku je ku nemi wani. Matasa zai ake su. Ni ma da gaban ki matashi nake. Kuma ɗan gidan shi ne. So ku je ku nemi wani bai son matasa, ba Bola Ahmed Tinubu ba.
A ƙarshe me za ka iya cewa?
Su je su kama Allah. Allah ya yi shi. Allah ya yi shi. Ba mutum ba. Duk munan da ara Allah ne ya san mulkin Allah, ba Bola Tinubu shi. Da farko dai an fara kuma screen ba aka yi tsallake. Aka zo komai an yi. A canza kuɗi yanzu ma saboda ma munaficin ya yawa yanzu kuɗin ma an cara za a yi wanda su. An kasa, an ce an asara. Sun sa ma Najeriya cikin bala'i. Abin da ake sa ran Tinubu zai zo ya yi hasara, sun samu hasara, Allah zai samu gare su. Duk wanda ya sanadiyar wannan kuɗin Allah zai samu gare shi. Sun samu hasara. Mu tsoron kowa, mu Allah muke tsoro.
Asara kuma ranka ya daɗe.
Asara mana tun da an ce ba za a ci gaba. To kuma da aka fara ba an ɗauki kuɗin mutane Najeriya ya hasara. Shi ya mafi la'iya zai san zai sami da gaskiya. Kuma za mu da ba shi wani story ba ko yana ba zai tsaya gyaran nan. Ko yana ba zai je ba. Muna jiran shi.
To jama'a masu kallo, kun dai ji yanda shirin namu ya kawo ƙarke. Duka-duka a nan za mu nannaɗe tabarman shirin namu. Za ku iya samun wannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV. Sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai abokan aikina da suka haɗu suka taya ni wannan shirin har ya zo gare ku. Sannan kuma baƙonmu Honorable Aminu Suleiman, sai kuma wanda ya ɗauke mu kuka ga mu rangaɗas, Ibrahim Bello, ni Zainab Idris nake cewa zauren Dimokuraɗiyya.
Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.